اللهم ارفع عنا الظلم والبلاء والغلاء. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ارفع عنا الغلاء. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ta yau 20 ga watan Muharram na shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta zo daidai da 26 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiya. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda yake a bayyane ga masu lura da ma marasa luran, al'ummar wannan ƙasa a dunkule, musulmai musamman wanda suke zaune a arewacin Najeriya a keɓance, lallai suna cikin wani hali mai wahala, mai tsanani, wanda ƙila a tarihi na kusa da za a cika kawo wani hali da yi kama da wannan halin, to da wahala ka iya kamo shi. Saboda al'umma gaba ɗaya mafi yawancinsu, ko dai wanda aka haɗa mai tsakanin tsoro da yunwa, ko kuma wanda aka bashi da yunwa ko da bai cikin tsoro, ko kuma wanda aka bashi da tsoro ko da baya cikin yunwa. Wanda wannan ababai guda biyu in ba su ba rayuwa. Kowa daga cikinmu nan ya san halin da wasu daga cikin uwanmu suke ciki na tsananin tsoro da rashin kwanciyar hankali a garuruwan da yake ka iya cewa garuruwa ne na musulmi zalla. An tsorata su kuma an yiwanta su, ba wanda yake da aminci a kansa. Akwai labari da ya zo min cewa akwai garin da 'yan kidnapping suka ce sun yi kidnapping ɗin garin gaba ɗaya, ba wasu zo su kama mutum biyu, a gaba ɗaya garin an yi kidnapping ɗinsu. Kana gidanka amma kai a hannun kidnapping kake. Saboda ka in kuna so a fanshi garin sai kun tara kuɗi. Bayan sun tara kuɗi aka ce to gonakin garin ma duk an ƙwace, su ma a fanshe su. Bayan an fanshi gonakin kuma suka ce duk da haka gonakin nasu ne, in ana so a zauna lafiya sai an zo an noma musu wannan gonakin. Labarurruka suna nan marasa daɗi, ba sai mun ɓata lokaci wajen ambatansu ba, na rashin kwanciyar hankali da tsadar rayuwa. Inda Allah ya sa akwai damar da mutane za su yi noma, to da abin da sauƙi. Saboda ko ba komai, kowa ya koma ƙauyensu ya yi noma don ya samu abin da zai ci. Amma mafi yawancin guraren da za ka yi noman, kana tsoron kuma kada ka je noma a ce a kama ka, a ce ka kawo abin da in za ka shekara 10 kana noma ba za ka samu wannan kuɗin ba. Wannan abu ne sananne, ba wanda da wahala ka samu wanda bai san wanda aka kama ba, ko ɗan uwansa ko kuma wani wanda ya sani. To a irin wannan halin da muke ciki, menene wajibi musamman ga jagororin al'umma? Nan ce jagororin al'umma ba wai dole sai mutum yana da mukami ba. Akwai jagorori wanda al'umma ta ba su, ta yadda da su, kaman sarakuna, kaman malamai, masu ilimi, ba dole sai na addini ba, duk wani mai ilimi na addini ne ko na rayuwa. Akwai mutanen da su ne ake kallo a matsayin jagorori na al'umma. To dama ita shi jagoranci yana da wahala. Jagoranci ba wai abu ne mai daɗi, ɗaukar nauyi ne da ɗaukar wahala. Amma mu a Najeriya jagoranci yana so ya zama maghnam ne wa laysa maghrab. Ma'ana maghnam ganima ce, ba nauyi ba ne. Alal aqal in ka amfana da al'umma, duk sanda ake cewa ina ana neman jagororinsu, ku za a nema, to wajibi ne kuma ka ɗauki wahalar wannan al'umma.
Amma sau da yawa wasu daga cikin masu nuna cewa su ne jagororin al'ummar, to kamar suna cin dambun kuturu ne amma ba sa mai aski. Mana suna amfana da wannan matsayin da ko al'umma ta ba su ko su suka ba kansu, suna amfana da wannan matsayin ko shakka babu. Amma ba su ɗaukan nauyi da wahalhalun da ya kamata jagora ya ɗauka. Ya kamata mu sani, ya ka ce kai jagora ne, to akwai abin da ko da ya halatta ga gama garin mutane, to kai bai halatta gare ka ba. Mana shi jagora da'iman ya khudhu bil azaim la bir rukhas. Shi jagora yana ɗaukar abubuwa na dole masu wahala, ba wai sauƙi ba. Idan kana so ka ɗauki sauƙi, ka ɗauki ai ya halatta, ya halatta, ya halatta, to kakka zama jagora, ka koma gefe. Amma matuƙar zaka shiga gaba a matsayin kai ne jagoran al'umma, to kana ji kana gani akwai abin da ya halatta kai, dole ka hakura da shi. Imam Ahmad bin Hanbal da yake jagora ne na gaske, akwai lokacin da gwamnati ta dinga kama malamai tana cewa sai sun ce Alƙur'ani halitta ne, alhali Ƙur'ani kuma ba halitta ba ne, siffa ce ta Allah. A ka'ida ta musulunci akwai sauƙi, idan wani azzalimi ya kama ka zai cutar da kai, zaka iya ɓoye abin da kake ƙudircewa, ka faɗi abin da ba shi ba ne a zuciyarka, amma wannan sauƙin ko muna kafirci aka ce ka faɗa, ba laifi ka faɗi kafircin, amma a zuciyarka baka yadda ba, dan ka samu kuɓuta. Wannan sauƙi ne. Amma Imam Muhammad tunda jagora ne, ya ce shi jagora ne, jagora bai ɗaukan sauƙi, domin mutane suna nan suna jira su ji me zai ce. A matsayin shi na jagora ba zai faɗi wannan abin ba ko da ko bai yadda da shi ba, sai dai a daka, a raya, a duk abin da za a yi sai dai a yi. Haka aka kama shi, aka kulle shi, aka dinga mai bulala yana suma, amma wallahi ya ce ba zai faɗi wannan kalmar ba. Wannan shine jagoranci. Amma fa ya halatta ya faɗa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ya halatta. Amma tunda shi jagora ne sai ya cije. To wajibi ne ga jagororin wannan al'ummar, in tana da jagororin, ya zama wajibi a irin wannan lokaci, in sun san waye azzalimi kuma sun san wa aka zalunta, to wajibi ne su koyi bayan wanda aka zalunta. Wajibi ne su nuna a aikace, a magance, su suna tare da wanda aka zalunta ne, kuma su yi duk abin da za su yi wajen ganin sun kwato ma wanda da aka zalunta haƙƙinsa. Kuma a lokacin da wanda aka zalunta yake ihu, yake kuka, dole su yi haƙuri. Kada su ce ya dame su da ihu, dole su haƙura da ihunsa da kukansa, domin duk wanda aka zalunta, shari'ar musulunci ta ba shi dama ya yi magana, ta ba shi dama ya yi ihu ma in zai iya. Allah ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son bayyana mummunan zance sai wanda aka zalunta. Mana mummunan zance, ka ce wani azzalimi ne, wani macuci ne, wani ya zalunce ni, wani ɓarawo ne, ba a san haka sai wanda aka zalunta. Bi mana ya halatta in an zalunce ka kai wannan maganar ga wanda ka tabbatar ya zalunce ka, illa man zulim. Wannan an ce istithna'i ne munqati, mana lakin man zulim yajuzu lahu zalik. Allah baya san mummunan zance, amma in an zalunce ka ya halatta ka magantu. Shari'a musulunci ta baka dama. Yasa manzo Allah ke cewa taurin bashi mawadaci zalunci, yuhillu irdahu. Mutumin da kake bin shi bashi kuma yana da damar da zai biya ka, ya ki biyar ka, to ya zama azzalimi. Wannan zaluncin ya halatta mutuncinsa. Ka iya cin mutuncinsa ko a gaban alkali ka ce wane ya zalunce ni, ya ki biya na bashi, ina shirin mutuwa gashi da kuɗi na amma ki biya na. Kai ka ma iya tsayawa a gaban mutane ka shelanta musu, Alhaji da kowa ne azzalimi ne, ya zalunce ni, kuɗi na suna gurin shi. Wata rana wani ya kawo ƙarar makocinsa, ya ce ya Rasulullahi, makocina ya cutar da ni, na rasa yadda zan yi da shi. Manzo Allah ce abin da za a yi, je ka kwaso kayan gidanka gaba ɗaya ka watso su waje, ka zo ka zauna ruwa ya doke ka. Kowa ya zo wucewa, malam lafiya na ganka a waje? Ya ce wallahi makocina ne ya hana ni zama, shi sa na fito nan. Kowa ya zo wucewa ce kai aiko wannan makocin naka Allah ya tsine masa, aiko wannan mutumin banza ne, aiko Allah ya wadaransa. Abin da annabi daman ya nufa kenan. Da makocin ya ji zagi ya yawa sai ce da Allah dawo gida ka zauna, insha Allah ba zan ƙara cutar da kai ba. Ashe in an zalunce ka zaka iya magantuwa. Allah ce wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Mu'minai in zalunci ya same su sukan ƙoƙarin su ɗaukan makan su fansa, Ko da ta hanyar magana ne. Allah ce wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda yayi ƙoƙarin ya kwato haƙƙinsa bayan an zalunce shi, bai yi ba kowa laifi ba, inji Qur'ani. So wajibi ne jagorori su dinga haƙuri idan wanda aka zalunta, aka ƙwace musu dukiya, aka sace ƴan uwansu, aka hana su zama lafiya, aka ƙona garuruwansu, aka hana su noma. Ya in suna ihu, to ayi haƙuri. Kada a ce sun dame mu da ihu. Wajibi ne kuma su wayannan jagorori su daina ma azzalimi mujamala, su daina ma azzalimi muhadana, mudahana, sassauci ga azzalimi bai halatta ba. Domin yi ma azzalimi mujamala da sassauci, to yakan ƙara mai ƙarfin gwiwa wajen yayi zalunci. Kuma wannan yarbar da wanda aka zalunta ne. Shi kuma manzo Allah ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, musulmi baya zaluntar dan uwansa musulmi, wala yakhdhuluhu, baya yarbar da shi. Me yarbarwa? Mutum yana jira ka taimake shi, sai ya ganka kai shi da kai da azzalumin kuna dariya, ko da ba kai ka zalunce shi ba, sai ganka kuma kai ka zama abokin azzalumin kuna tafawa, ai zai ji baka kyauta masa ba, ko ba haka ba ne? Kamata ko baka yi komai ba, ka nuna fushi, ka kaurace ma wannan azzalumin. La yakhdhuluhu. Yasa manzo Allah ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka, ko shine azzalimi ko shi aka zalunta, ka taimake shi. Sabai suka ce za mu iya taimakon wanda aka zalunta, amma shi wanda yayi zalunci ya za mu taimaki azzalimi? Yace taimakon azzalimi shine kana shi zalunci. Yasa Imamu Ahmad ya rawaito hadisi yake cewa idza ra'aita ummati, idza ra'aytum ummati la yaquluna liz-zalimi anta zalim faqad tuwaddi'a minhum. Hadisi ne hasan. Yace duk sanda ga al'umma ta sun kai matakin da ba sa iya kallon idan azzalimi su ce kai azzalimi ne, to an yi bankwana da al'umma, al'umma ta lalace. Azzalimi dole a kira shi da azzalimi, kada a canza mai suna, domin canza ma abubuwa suna yana yamutsa al'amura. Sai ga ana girmama azzalimi, ana ce ma azzalimi waliyi cikin waliyan Allah. Wajibi ne mu san da wannan. Idan wanda aka zalunta wajen nuna ainihin takaici da kuka sai ya wuce gona da haddi, za a iya samun haka ko? An zalunci mutum, wajen nuna an zalunce shi, shi kuma sai yi abin da bai dace ba. To a lokacin sai a mai nasiha, sai a kama hannunsa a nuna mai cewa duk da an zalunce ka, amma abu da kaza da kaza da kake so kai bai dace ba. Amma fa a sani a tausasa masa zance, a mai zance mai daɗi, saboda lahu ba'dul uzr. In zalunci yayi ƙarfi, to wanda aka zalunta ko da yayi abin da bai dace ba, a mai nasiha, amma kuka san yana da wani ɓangare na uzuri, mana kakka kore mai uzuri gaba ɗaya, yana da uzuri. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum da yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi na raƙumi. Da ya zo a biya shi bashin sa, fa aghlaza alqawl, sai magana mara daɗi cewa ya kamata a biya shi bashi, tuntuna ke cewa za a biya shi, irin dai magana mara daɗi na wanda ake bi bashi. Sai sahabbai suka yi ca kansa, kai kana da hankali kuwa Annabi zaka? Sai sahabbai ce, manzo Allah ce ku ƙyale shi, inna li sahibil haqqi maqala, mai haƙi yana da damar yi magana. Kun ga nan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, duk da abin da yi ba daidai ba ne, ba mamaki munafiki ne, dan sahabin kware ba zai wannan ba ko? Amma duk da haka manzo Allah sai yake so ya koya mana wani darasi, sai ya tsallake shi. Da manzo Allah la yantaqimu li nafsihi, sai ya tsallake wannan qadiyar, wannan bai kyauta ba, abin da yayi ba daidai ba ne. Amma kuma sai manzo Allah ya ba da ka'ida cewa inna li sahibil haqqi maqala, mai haƙƙi fa yana da damar yayi magana. In dai kana da haƙƙi, to fa ba za a hana ka magana ba. So idan ya zamanto wanda aka zalunta suna magana ko za su yi wani abu sai aka bai dace ba, to a yi ƙoƙari a nusar da su, amma cikin tausasawa, a ba su haƙuri, a daddanne su, kada a zo kuma ga zalunci kuma ga bakar magana, a nan ga nuna musu su jahilai ne ko ba su san abin da suke yi ba ko kaza kaza, duk wannan bai kamata ba. Inna li sahibil haqqi maqala. Duk abin da za su yi bai kamata in an ga laifinsu, in an kasa laifin da suka yi 9 ko 10, to a sani cewa kashi 9 yana koma zuwa ga wanda ya zalunce su ne, kashi 1 ne nasu. Kai ne kuna kwance da mutum a ɗaki, kana bacci mai daɗi, Sai ka ji ya yi ihu, ihun da sai da ya firgita ka, ya tashe ka daga bacci. Ka ce, "Wane, lafiya ina bacci za ka tashe ni?" Ya ce, "Wallahi wane ne ya gantsara min cizo." To dan ya cije ka, ka yi haƙuri mana. Ai rayuwar nan haƙuri ake yi, ka yi haƙuri. Amma mutane suna bacci ka dinga ihu a gari, ni ka tashe ni, kila ma duk ka tashe maƙota, Allah ka yi haƙuri. Amma baka ce ma mai cizon komai ba, ka mai adalci? Ya ƙara, ka ƙara komawa bacci, ya ƙara gantsara ma mai cizo, ya ƙara ihu, ka ƙara farkawa, ka dinga mai faɗa. Kai baka da hankali wallahi, kai jahili ne. Cikin daren nan wa yake ihu? Kaga baka mai adalci ba, ko baka ba ne? In kana so a daina ihu, wa zaka magana? Wanda ai wani mai cizon, ka ce, "Wani, ka daina cizon shi." In ma za ku haɗu ne da shi da ku fitar da shi daga ɗakin, sai ku yi baccin ku, ko baka ba ne? Amma wallahi in zaka kwana kana mai nasiha ko kana mai faɗa ya daina ihu, wallahi ba zai daina ihu ba sai ran da aka daina cizon sa. Wannan shine ka'ida. Ko ba haka ba ne, jama'a? To amma mun ba ka bar mai cizo, ka koma kana faɗa ga mai ihu, ba ka mai ihun nan adalci ba. Kai ne ka wayi gari sai ka ga ruwa yana ƙulƙulowa ƙofarka. Ruwan nan kuma mai ƙarfi, wanda in ka bashi zai iya rusa gidanka. Sai ka nemo buhun siminti da yashi da ƙofa, wai za ka tara wannan ruwan. Ina tabbatar ma ruwan nan zai ya duk abin da kai sai ya ɓalla shi. Amma in kana dabara da wayau, sai ka bibi ruwan, daga ina ruwan ya fito, sai ka koma manba'uhu fatujaffifahu, sai ka busar da gurin da ruwan yake bullowa. In ka toshe gurin da ruwan yake bullowa, to in ka ga dama ma ka bar ƙofar gidanka a buɗe. Ko ba haka ba ne? To amma matuƙar zaka shagalta da gyara gidanka, amma ba kuma ka toshe inda ruwan yake bullowa ba, to wallahi duk gyaran da zaka yi sai ruwan nan ya fasa shi, matuƙar ruwan yana bullowa. Saboda ka ƴan uwa, duk lokacin da aka zalunci mutum yana ihu, ko ma yayi abin da bai dace ba, to la wajibi ne mu sani cewa wanda ya zalunce shi shine sababi. Yasa duk wata barna da ake yi a ban ƙasa, wallahi zalunci shine tushenta. Zalunci shine asalin duk wata barna, duk wani gurɓacewar tarbiyya, duk wani lalacewar al'umma, duk wani shaye-shaye, duk wani jahilci, duk wani kidnapping, duk wani abu da ake, wallahi tushen shi shine zalunci. Daman shi zalunci rusa garuruwa yake. Yukharribu diyar. Zalunci yana rusa garuruwa, yana ɓata al'umma. Dauloli masu tarihi da sun fara zalunci suke rushewa. Hatta misalan da ake bayarwa na ƙasashen Larabawa, gari kaza sun yi zanga-zanga sun rushe, gari kaza sun yi zanga-zanga sun rushe. To waye ya rusa garin? Ba fa 'yan zanga-zanga ba ne suka rusa garin, azzaluman gwamnatoci su suka rusa garin. Wallahi su suka rusa. Mu muna ƙasar Larabawa aka yi duk wannan rigima aka ƙare, muna can. Ba wai labari aka ba mu, a idon mu aka yi. Zalunci ne ya kawo zanga-zanga. Ba wai zanga-zanga bace ta rusa gari, azzalumin shugaban shi ya rusa garin. Kuma mafi yawancin 'yan zanga-zangan a Suriya da Libya, wallahi sukan fito hannu biyu ne. Azzaluman gwamnatoci ne suke ɗaukar makamai su hau kashe su. Amma asalin 'yan zanga-zangan ba sa fitowa da niyyar wai su yaƙi. Azzaluman gwamnatocin ne suke fitowa ko su yi mulki ko su kashe mutane. Amma inda gwamnatocin ba su kashe mutane ba, za ka ga an yi kuma an zauna lafiya. Masar ai an yi kuma suna nan zaune lafiya, alhamdulillah. Tunisia ma an yi. Amma in gwamnatocin suka ce su ba su yadda ba, ko a mutu ko a yi sai sun mulki mutane kuma ba za su gyara ba, to sai su fara harbin mutane. Saboda 'yan uwa, abin da ke faruwa a Najeriya a yau, ba mu goyon bayan zanga-zanga. Wannan magana ce mai kyau. Saboda kila abin da muke gani, abin da ake sa rai, zato mafi rinjaye, zanga-zangan nan za ta haifar da kaza, za ta haifar da kaza, ta haifar, ba a goyon bayanta, a yi haƙuri. To amma bisa ƙaddarawa, in wasu sun ji, wasu ba za su ji ba. Wanda za su yi zanga-zangan nan, in sun fito su ji tsoron Allah, kada su taɓa kayan kowa. Su yi zanga-zanga kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba da dama. Ita kuma gwamnati ta ji tsoron Allah, tunda constitution ɗin Najeriya, duk lauyoyi da masana sun ce a cikin abin da aka rubuta a constitution akwai damar zanga-zanga ta limana. To idan Allah ya sa matasan nan sun ji maganganun da aka gaya musu ba su yi ba, to haka aka fi so. Amma idan ba su ji ba, suka yi, To dan Allah su yi ta lumana, kar su taɓa kayan kowa. Su kuma gwamnati, dan Allah su ma su bar su, kada su taɓa su. Domin wallahi wasu ƙasashen gwamnatocin su suke fara tsokana faɗa a wasu guraren. Kuma ba adalci ba ne ka ce duk wata zanga-zanga gaba ɗayanta ba ta lumana ba ce, wallahi ba adalci ba ce. A Najeriya na an sha yin zanga-zangar lumana ko ba sha yi ba? Su kansu shugabannin da suke kai sun yi zanga-zangar lumana. Kuma a lokacin sun yi, kuma sun gama lafiya saboda sun yi ta lumana, kuma gwamnatin ba ta taɓa su ba. To muna fata ita ma wannan gwamnatin, kamar yadda sai da ta yi zanga-zanga ta hau mulki, ta nuna gwamnatin baya ba ta iya ba, to ita ma in za a ce ba ta iya ba, ta yi haƙuri, kada taɓa kowa, sai wanda ya yi ƙoƙarin rusawa ko ƙonawa nan a kama shi. Su ma 'yan zanga-zangan su sama kansu dokoki, kada su taɓa kayan kowa, kuma su ma su sa shugabanni a tsakaninsu. In sun ga wani zai fara ƙone-ƙone, shi ma su ma su yi maganin shi da kansu. Ina ga wannan shine adalci. Wannan shine adalci. Sannan kuma idan mutum ya je wannan zanga-zangan bai taɓa bayan kayan kowa ba, bai zagi kowa ba, ya ce da shi yana shan wahala, an zalunce shi, an sace shi, ko kana ganin kai ba a sace ka ba? Ba ma jin cewa 'yan uwanmu da ake sacewa yanzu da za a ce a yi lissafi mutum dubu nawa ne a daji a hannun 'yan ta'adda. Ko kai la ta ta'allam, baka jin raɗaɗi saboda ba kai aka kama ba, ba ɗan uwanka aka kama ba. So da yawa wasu mutane suna da selfish, matuƙar bala'i bai zo kansu ba suna ganin har yanzu a duniya bi khair. Amma aya cewa kai musulmai kaman jiki ɗaya suke ko? Ƴan uwanka da suke daji, ai ya kamata ka ji cewa kai ma abin ya shafe ka. Ko ba haka ba ne? Saboda haka wanda suka fito suka ce za su zanga-zanga ta lumana, in ba su ji wancan magana da aka ba su ba, idan suka yi ta lumanan suka koma gida, tambaya, sun saba ma Allah? Amsa, ba su saba ma Allah. Domin cewa zanga-zanga haramun ne, ba wani dalili akan haka. Ni wannan shine fahimtata, babu dalili. Takalidanci ne ko kuma ijtihadi da zai zama kuskure. Domin ta zanga-zanga in ka kalle ta, duk abin da zaka hukunci a musulunci akwai ka'idoji na ilimi. Ba kawai harbata mati ba ne kawai ka ce haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib. Haramtawa ba aikin mu ba ne. Ba za ka zo ka ce mana kawai haram ba ne ka koma gidanka, ina dalili? Ba wani dalili. Domin zanga-zangan nan ko dai ta zama ibada ko ta zama al'ada. Idan an ce ibada ce, to al'aslu fil ibada at-tawaqquf. Asalin ibada ba ka yi sai an saka ko sai magabata sun yi. To sai mu ce ta zama bid'a kenan. Amma na san ba mahaukacin da zai ce zanga-zanga ibada ce. Da masu yi da marasa yi kowa ya daba cewa ba ibada ba ce. Abu ne na rayuwa ko? To malamai suka ce al'aslu fi adatina al-ibaha hatta yaji asariful ibaha. Asalin abubuwa na rayuwa na yau da gobe la halal ne. In ka ce haram ne, to yanzu kawo aya ko hadisi ko kiyasi ko ijma'i. Abin ba addinin ba naka ba ne. Ba aikinka ba ne ka ce kaza haram ne kuma ka koma kai baccinka, ba aya, ba hadisi, ba ijma'i, ba kiyasi. Wannan ba musulunci bai yarda da wannan ba. Babu kahana a musulunci. Na'am, zaka iya cewa zanga-zanga za ta iya zama haramun in an kalli abin da za ta kai zuwa gare shi. Su kaga ashe ya kamata a dinga tantancewa. Idan zanga-zanga ta zama ta kai zuwa ga fashe-fashe da ƙone-ƙone, to ta zama haramun la li zatiha. Ba wai ita a karan kanta ba, a saboda ta kai zuwa ga fashe-fashe da mene da ƙone-ƙone, wannan kuma haramun ne. To sai mu ce zanga-zanga da ta kai zuwa ga haramun ta zama mene? Haramun. Zanga-zangar da bata kai ga haramun ba tana nan asali halal ne. Kuma malamai da dama na musulunci a wannan zamanin suna da wannan magana. Cewa magabata ba su yi zanga-zanga ba, wannan ba dalili ba ne. Kai, magabata ma sun yi abin da ya fi zanga-zanga inda game da gwamnati. In lokacin faɗi yayi za mu faɗa. Magabata, kana nufin sahabbai da tabi'ai ko, sun yi abin da ya fi sama da zanga-zanga inda game da azzaluman shugabanni ne. So amma ita zanga-zanga ba ibada bace, bala tana ce sai mun samu an yi. Ba wanda yake zanga-zanga dan ya samu lada. Kana zaune ne wani zo ya fuzgi kayanka ya ruga a guje. Kana buƙatar aya kafin ka bi shi a guje? Ko hadisi?
Ka bi shi a guje, ce ai magabata ba su yi haka ba. Wannan al'amari ne na haƙƙinka kawai an kwata, je ne za ka yi kwato. Sai da kada ka wuce gona da iri ko? Surka ba ibada ba ce, al'ada ce, asluha halal ne, matuƙar baka wuce gona da iri ba. Shi yasa zaka kasa ta gida biyu. Zanga-zangar limana ta halatta, wadda ba ta limana ba ta haramta. Wanda shine adalci. Wani zai ce to ai tawaye ne ga shugaba, kuma musulunci ya hana tawaye ga shugaba. To hadi akbar min uktiha, wannan ma tadlisi ne wa talbis, wanda shugaban musulunci yana tawaye gare shi. Wannan shugabannin su sun yadda su ba shugabannin musulunci ba ne, su ma suna faɗa ko? Su ma sun yadda cewa su ba shugabannin musulunci ba ne. Shi yasa da suka tashi ba ruwansu da addini, sun kawo abubuwa iri-iri da suka saba ma addini. In kai magana su ce a su fa ba musulunci, daula ce ilmaniya, ba ruwanta da addini. So duk hadisan da ake magana kan shugabanci ana magana shugabannin musulmai ne, wannan kuma ba na musulunci ba ne. Kuma ba in ka faɗa haka ba za su ji haushi ba. Kai yanzu in ka zo ka ce su shugaban musulunci ne, to ka zage su. Yanzu zaka ce Bola Tinubu amirul mu'minin ne, wallahi ka zage shi a gurinsa. Dan ka mai matsala, shi matsala ce a gurin shi ka ce mai amirul mu'minin. Ka bar shi shugaba ne, ba ruwan shi da addini, to haka yake so. To ya zai ce ba ruwan shi da addini, kuma ka dinga ba shi hukuncin da manzon Allah ya ba gwamnatocin musulunci? Shugabanci irin na Abubakar da Umar, ka zo kana so ka cusa nasoshi akan wayannan dimokuraɗiyyar. So sunan dimokuraɗiyya ne. Saboda ka ƴan uwa mu daina yamutsa al'amura. Wata mu'amala ce ta zamani, larura ce dimokuraɗiyya, saboda ka larura ce a batta a larura. Amma mu daina haɗa gabas da yamma. Larura ce, larura ce, ba addini ba ce. Mu ga menene ya dace da maslahanmu. So kuma kaddara ma shugabannin musulunci ne. Tawaye da musulunci ya hana, menene tawaye? Waye zai ce ga abin da ake kira da tawaye? Shi shugaban ya ɗauki biro da takarda, ya ce na yadda in na yi ba daidai ba ka fito titi ka ce na yi ba daidai ba, kuma mun kai haka ba ka yi laifi ba. Kaga shikenan, shi shugaban ya yadda cewa zanga-zanga ba mene ba tawaye ba ne. Shi da kanshi ya ce ba tawaye ba ne. Saboda akwai abin da urfi shi yake haddade shi. Mana Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye. Amma menene kyautatawa? Me zai haddade mana me ake ce mu kyautatawa, me ba kyautatawa ba? Urfi shi da ke mana duk abin da al'umma suka ɗauka a matsayin kyautatawa ne, to ya zama kyautatawa. Mafi yawancin al'umma. To mafi yawancin al'ummar duniya da su shugabannin su da kansu suka ce zanga-zanga ba tawaye ba ne. Sai dai in za su canza to sai su canza. Amma dai su sun ce zanga-zanga ba tawaye ba ne. Yana daga cikin ma haƙƙinka na ɗan ƙasa. In amma ba daidai ba ka zo, kuma in kai haka baka ma kowa laifi ba, matuƙar kayi ta talma ba wanda kama laifi. Kuma alhamdulillah ina ganin matasan suna ta cewa insha Allah za su ta lumana, sun yi hankali. A ƙarshe dai mu dai ba mu ce a yi ba, mu ce ka a yi ba, amma dai in za a yin a yi ta limana, in kuma ba za a yi ta limana ba to a bari. Amma dai mu muna son fushinmu gaba ɗaya ya koma kan azzalimai, domin ko me ya biyo baya wallahi laifin azzalimai ne. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ko da an yi ta rashin limanin, muna fata ma ba za a yi ba, to wallahi laifin shugabanni ne. Ko a gaban Allah laifinsu sai ya fi yawa. In ba su so a yi, su kawo gyara. Sun san abin da suka yi aka shiga bala'i ko? To su cire shi. Akwai wanda kafin ya shiga ofis ɗinsa ya kawo dokar da ta sa kowa cikin bala'i, to ya janye ta. Kowa ya san menene. Wannan kuɗin da aka janye na tallafi aka ce za a yi, suna ina? Waye ya gansu? Kaga kuɗin an janye su, amma ba wanda ya gansu. In ma an kai su to dai kudu aka kai su, mu dai na ba a kawo su ba. Ko an kawo su? To tunda ba a kawo su ba, a dawo mana da su kawai. Sannan an wa a ƙarshe mu sani, ina fata wannan saƙon, wannan shine abin da ni nake kai, ni nake magana a karan kaina, ba na wakiltar kowa. Mu sani daga cikin sirrin ƙarfinmu a kowane lokaci akwai haɗin kai. Rarrabuwar kanmu da tarwatsewarmu a irin wani lokacin ba abin da zai ƙara mana sai rauni. So wajibi ne mu dinga haƙuri da junanmu.
Na san akwai wanda suke da ra'ayi wanda ba irin wannan ba. To su girmama wannan ra'ayin, ni ma in girmama nasu ra'ayin. Kada mu dinga tuhumar juna da ha'inci akan abin da ban sani ba, musamman abin da ya shafi malamai. Kuskure ne kai malamai gaba ɗaya kuɗin goro, kuskure ne. Kuma kuskure ne ka yi tuhuma akan abin da baka ji ba, baka gani ba. Mu dai zatonmu, duk wani malami da zai yi magana, yakan yi magana ne gwargwadon fahimtar shi, gwargwadon abin da yake ganin ya fahimta. In ma da wani abu wanda ba wannan ba, kai in an tsayar da kai a gaban Allah ba kai saka kawo dalili akai ba. Amma dai abin da muka sani, in abu ya zo, kowa yakan kalle shi gwargwadon fahimtar da Allah ya basa. Idan ya yi daidai yana da lada biyu, in ya yi kuskure yana da lada mai ne ɗaya. Ba daidai ba ne don malami ya faɗi abin da kake so ka mai kabbara, ka ce shi ne malamin Allah. Gobe kuma in ya faɗi abin da baka so ka ce kuɗi aka bashi. Ba daidai ba ne, jama'a. Yanzu yau kila wasu daga cikin ku sun ji daɗin wannan maganar, to amma ban baka garantin wata ran kuma zan yi magana zaka ji baka ji daɗin ta ba. Ban baka wannan don yanzu ba wanda ya san me zai faɗa sai da ya ji na faɗa ko kuma ba wanda muka haɗa baki da shi. Saboda ka gobe kuma wata juma'a zan iya zuwa ma ka ga na bauɗe, na yi wani gurin. To yau ba a bani kuɗi ba, to kuma in na faɗi wani abu kuma sai ka ce an bani kuɗi. To gaskiya mu daina zagin malamai, bai dace ba. Har yanzu akwai alkhairi tattare da malamai, har yanzu alkhairi na nan tattare da malamanmu. Mu kyautata musu zato. Kowa yana fahimta ne gwargwadon fahimtarsa. Amfanin hankali kenan. Dama duk matsala ta saɓani haka take. Magana zanga-zanga ba aya ba hadisi, dole a samu saɓani. Amma kuskure shine kamar da ita wai aqida ce ma, wannan shine bala'i. Kace wai aqida ce ta magabata ba sa zanga-zanga, wannan shine ƙarya. Amma ka ɗauke ta matsala ce ijtihadiyya. Ni a ijtihadihi na ba haramun ne, ni kuma a gabina in dai ta lumana ce ba haramun bace. Amma mu daina zagin malamai, musamman izgilanci da ake yi a social media. Abin da kai ci ga wasu har a masallaci suna izgilanci da malamai a masallaci, to wannan bai kamata ba. Lallai ba za mu ci nasara ba sai mun haɗa kai. Kuma haɗa kan nan ba mu kaɗai ba, har da malamai gaba ɗaya. Su ma malamai ƙilan ana musu irin wayannan maganganun masu daɗi, kowa zai muraja a kansa. Inda mutum kila yayi bazafi, kila zai dawo ya fahimci wasu abubuwan. Daga cikin abu mafi wahala fahimtar siyasa, musamman siyasar da ta saba ma addini. Tana da wahalar fahimta, dole a dinga samun saɓani. So wajibi ne mu girmama juna, mu girmama malamanmu. In ba wanda duk abin da ka san baka da dalili a kai, to ka kama bakinka. In ba wanda ya bayyana kuru-kuru ba, wanda kuma yana da wahala ka iya kawo hujja. Mu girmama su in sun yi kuskure. Daman wannan shine ɗabi'a ta abin da Imam Malik ya ce, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, ko kowa ana iya ɗaukar zancensa, ana iya ajewa. Manzala ne kawai zai yi magana a ce shikenan kowa ya bi, amma duk wanda ba manzala ba zai iya daidai, zai iya mene kuskure. Wannan magana da nake za ta iya zama ita ce kuskuren, amma dai ni abin da na fahimta kenan. Saboda mu daina zaurin zagi, wannan bai kamata ba. Izgilanci ba wani alkhairi da za mu samu matuƙar muna izgilanci ga malamai, muna zagin su. Wallahi duk tafiyar da ba malamai a ciki ba ta ci nasara ba. Wajibi ne mu san da wannan, amma wajibi ne mu sani duk wani bala'i to tushen shine zalunci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa Allah yana taimakon ƙasar da ake adalci ko da kafirai ne a ƙasar. Kuma Allah yana rugurguza ƙasar da ake zalunci ko da musulmai ne a ƙasar. So shi zalunci shi a karan kansa shi ke rugurguza gari, ba zanga-zanga ba. Ku gane wannan. Wasu hankalinsu ya tashi akan zanga-zanga. A'a, zalunci ya kamata ya tayar ma da hankali, ba zanga-zanga. Ita zanga-zanga sakamako ne na zalunci, sakamako ne na zalunci. Ko da zanga-zangan haramun ne, to zalunci shi ya kawo wannan haramun. Muna fata Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya sa shugabannin nan su ji tsoron Allah, Allah ya sa su gyara. In ba su gyara ba, to mu kuma mu gyara. Shekara 3 ce tana nan zuwa ko? Wajibi ne ya zama mun yi hankali, mu yi hankali, mu tabbatar wani zubin mu muke ja mu kanmu wani bala'i. Da zaɓo ya zo sai mu rufe idan mu, ya zama wanda ya ba mu shi za mu zaɓa. Yanzu ya kai a tsarin kundin tsarin mulki ba ce sai mai kuɗi zai shugaban ƙasa ba, amma in baka da kuɗi ko ciyaman ba za ka iya yi.
Da ka fara meeting da 'yan party, su ma talaka ne su ce na sai ka siye su. To shi za a samu gyara. So gyaran yana da ɓangarori masu dama. Akwai ɓangaren talakawa, su ma suna buƙatar a musu bulala. Amma dai yau a tsaya akan wayannan kafin a zo kan talakawan su ma. Allah samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.